A wannan hali da ake ciki, ba ku da shawarar kowa, ba magana da kowa, kawai kowa yi gari ku ƙara wa mutane kuɗin man fetur duk wahalar nan da ake ciki. Kaga wannan fir'aunanci ai yayi yawa, wannan azabtar da al'umma da ake yayi yawa. Shi man fetur ɗin nan, rayuwar mutane da yawa tana kansa. Kusan idan ka kasa rayuwa kashi 100, to kashi 50 kan ko 60 ko 70 za su iya tafiya kan maganar man fetur ɗin nan. Domin ko kaya ka siya daga wani guri, mota ce za ta ɗauko. Ko nan da garin Kwadan ɗin nan za ka je ka sayo tumatir don ka sayar, sai kuɗin mai ya shiga. In baka je da mota ba, za ka tafi da mashin, za ka je da acaɓa. So amma mutanen nan ba sa tausaya wa mutane. Mu dai Allahu a'lam, ba mu sani ba ko suna da wata manufa ne na sai sun yamutsa ƙasar nan yasa suke yin wannan abun ɗin. Domin abun ya fara ba da tsoro, kusan ya fara fita a hankali.